Wato abinda mahukuntan Nijar ya kamata su gane, wato kusan al'amura duk sun makara a lokaci guda, saboda akwai lokacin da Nijar ta samu 'yanci shekara ta 1960. Kasan sun riga mu samun 'yanci da 'yan watanni 3. Su sun samu a 2 ga watan Agusta na shekara ta 1960. Mu mun samu 'yanci 1 ga watan Oktoba.
1 ga watan Oktoba.
Su sun samu 3 ga watan Agusta, ba 2 ga watan Agusta ba, kamar yadda na faɗa da su. To amma idan ka tsaya ka duba, ai Diori Hamani, shugabansu na farko, bayan sun sami 'yanci ya kai ziyara fadar Elysee da ke Faransa. Ya je ya gana da gaggagaggan shugabanni irin su Pompidou, irin su Charles de Gaulle, irin su Alain Juppé da sauransu, da duk waɗannan shugabannin Faransa. Me suka gaya Diori? Abinda suka gaya masa, suka ce, mun ba Nijar 'yanci, barkanmu da samun 'yanci, amma muna so ku sani Nijar kun shiga cikin jerin ƙasashe waɗanda Nijar ta saka musu mara, amma saka musu mara ta wani fanni, amma muna so ku sani muna da tasiri akan ku akan abu guda uku. Muna da cewa akan makoma tattalin arzikin ƙasar ku, muna da cewa akan alƙiblar siyasar ku, kai ma muna da cewa akan zamantakewa ta cikin gida, abinda ake kira sociological factors. Sannan kuma suka ce ba akan ku muka fara ba. Duk ƙasar da muka mata mulkin mallaka ba ta yage gaba ki ɗaya daga cikin da bai mu ba. Duk abin da ya cancanci makomar ku da bakin mu da yawun mu yake amo, da kuma mu muke shiga mai ruwa mai tsaki a cikin tafiyar ku. Suka ce wa Diori, duk wanda ya ce ba zai yadda da irin daftarin aƙidar mu ba, ya sani ba zai taɓa zama lafiya ba da shi da ƙasarsa. To in ka riga ka duba yau, ka duba abubuwan da suke faruwa a yankin Sahel, musamman a yadda ya shafi ƙasashe da nan Faransa. Ka dubi ire-iren abubuwan da suke faruwa a inda Faransa ta yi juyin mulki, ta yi mulkin mallaka. Ka duba abin da yake faruwa a Mali.
Duk da dai su sun ce sun kore su, su ma sun tattara komatsan su kuma sun bar.
To ai wannan wani abu ne wanda yake an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Ire-iren irin taƙidin da Faransa za ta yi musu, kada su ɗauka cewa ta sha ruwa ya sha kenan, saboda dalili hanyoyin bullowa da kisisina daban-daban wadda za a illata ƙasar akan sun sauka daga layin da Faransa ta yi kirari ba a sauka, inda ita ta mulkin mallaka ba a yagiya daga cikinta.
Yanzu ko da a ce Nijar din sun watakila sun ce sun sallami dakarun sojin Faransa, gayyato na Rasha sun zo, ba a fita ba.
Ta gina ne Ba fita ba.